43 ga mai yawan rai, muna fata Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin ita waccan shekara. Wanda darasinmu na gaba, wannan shine darasin ƙarshen shekara. Darasi na gaba za mu yi shi ne a sabuwar shekara. Saboda haka muke roƙon Allah Ta'ala ya sa mu cikin masu dacewa da dukkan alkhairai. A miladiya yau muna 4 kenan ko 5, 4 ga watan August, miladiya 2021, shi watan 8 ne da saura. Muna fata kamar yadda za mu fara wannan darasi, Allah ya shige mana gaba don yin daidai da fahimtar daidai da aiki da abin da muka fahimta domin mu ci ribar zaman da kuma abin da muka ƙaru da shi. Rayuwar tabi'ai shine abin da muke a cikinsa bayan kammala bayani a rayuwar sahabbai waɗanda wancan littafi na Suwar min Hayatu Sahaba ya tsuntsunta. A rayuwar tabi'ai, in ba ku manta ba, mun tafi hutu bayan kammala bayani akan rayuwar Iyas bin Muawiya Almuzani, babban alƙalin nan mai cike da ababen ban mamaki da kaifin basira a cikin al'amuransa na rayuwa. To yau ga mu tare da wani sabon tabi'i gwarzo. In kuka kalli shafi na 87 za ku ga Umar ibn Abdulaziz. Wannan gwarzo kusan sunan shi ya shahara ta huskar kamar ma za a ce cikin al'umman musulmi ƙalla wanda bai taɓa jin sunan ba. Umar bin Abdulaziz jika ne a tsatso mai nisa na Umar ɗan Khattabi, kuma sun yi kusan kama a abubuwa da dama. Hasali ma don tsananin adalci irin na Umar ɗan Abdulaziz, akwai masu ƙirga shi a matsayin khalifa na biyar. Wato kun san khalifofin ma'aiki alaihi salam guda huɗu ne, wanda su ne ake kira khulafa'ur rashidin. Rasmiyan su ne ma'aiki alaihi salam ya nassa. Saboda haka bayan wuce wasu ba a ƙara samun wani mai zama a gadon sarauta ya yi sarauta mai kama da salon irin tasu ba har sai da Umar ɗan Abdulaziz ya zo. Shi kuma sarki ne aka yi a daular Umayya. Daular Umayya ita ce daular da ta biyo bayan ƙarewar Khulafa'ur Rashidi tun daga naɗa Muawiya ibn Abi Sufyan. Saboda haka sai daular ta koma, ko a ce gidan gadon sarautar ya koma yana ɗaukar sunansa Muawiya, sai ake ce masu Umawiyun. Don haka yana cikin khulafa'u Banu Umayya. In an ce Banu Umayya, su ne waɗannan dai ‘ya'ya da jikokin Muawiya ibn Abi Sufyan. To idan kuka kalli abin da aka fara faɗa game da bayani akan wannan gwarzo namu Umar ɗan Abdulaziz, wa ibnuhu Abdulmalik, da ɗan ɗansa Abdulmalik, shine Muhammad bin Ali ibn Hussein, Hussein da dai muka sani, ibn Ali bin Abi Talib, jikan ma'aiki alaihi salam. To yana da ɗa da ake ce ma Muhammad ibn Ali ibn Hussein. Shi Ali ɗin shi ne ɗa ga Husaini, shi kuma Muhammad jika ga Hussein. Saboda haka a iya kiran Muhammad a matsayin Ahlul Bait. Shi ne yake cewa amma alimta anna li kulli qaumin najiba, ashe baka san cewa kowane mutane suna da wani zaƙaƙuri ba? Bahaushe da in ya ce zaƙaƙuri, kalima ce da ke nuna wanda ya wuce tsara a kaifin basira da hangen nesa da zafin ƙwalwa. To shi ne ake faɗa cewa baka san cewa kowace jama'a ba suna da wani mutum zaƙaƙuri. Wa anna najiba Bani Umayya Umar ibn Abdulaziz.
Banu Umayya kakaf sarautun da suka yi da yadda suke da manyan sarakuna, ba a samu zaƙaƙuri da ya kai kaifin basirar Umar ɗan Abdulaziz ba. Wannan fa in ji Muhammad bin Ali bin al-Hussein. Wa annahu yub'athu yawmal qiyamata ummatan wahdahu. Shi Umar, in ji Muhammad bin Ali bin al-Hussein, za a tayar da shi gobe ƙiyama shi kaɗai a matsayin al'umma. Duk wanda ka ji an kira zai zamanto shi kaɗai a matsayin al'umma, to za ka ga an tara al'umman ne ba a samu sun iya abin da shi kaɗai ya gabatar ba. Idan kuka tuna, Allah ya ce inna Ibrahima kana umma. To in ka dibi tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam, an samu lokacin da kakab a duniya ba mai imani sai shi kaɗai. So kaga ya cancanci a sannan a kira shi wannan suna. Kuma bayan nan za ka ga dukkan annabawan Banu Isra'ila da ma sauran manzannin da aka yi bayan wucewarsa jikoki ne da 'ya'yan shi. Har ya zuwa manzanmu alaihi salam, za ka ga ana jika ne na Annabi Ismail, shi kuma Annabi Ismail ɗa ne na Annabi Ibrahim Khalilullah. Saboda haka yadda aka kira Annabi Ibrahim umma, to gobe ƙiyama Umar ɗan Abdulaziz zai tashi a matsayin al'umma shi kaɗai. To shikenan, wannan kirari ne kuma mabuɗin kunne. Mun ji abinda masana tarihi, masana waye wannan gwarzo namu suka faɗa game da shi. Sai kuma mu zo a bi dalla-dalla mu ga ta yaya hakan za ta bayyana. Sai ku zo mu tafi. ما كاد التابعي الجليل أمير المؤمنين عمر ابن عبد العزيز ينفض يديه من تراب قبر سلفه سليمان ابن عبد الملك. A daular Banu Umayya, Sulaiman bin Abdulmalik shi ne wanda ya kasance ya hau gadon sarauta kafin zuwan Umar ɗan Abdulaziz, kuma sai ya kasance a matsayin kamar wani wanda ya ja Umar ɗan Abdulaziz a matsayin na hannun dama. To saboda haka bayan rasuwar Sulaiman bin Abdulmalik, ya kasance Umar ɗan Abdulaziz yana cikin na gaba wajen jana'izar shi Sulaiman bin Abdulmalik. Har ma gaban nan da muka ji shine ake cewa kai ka ce ka sawwara ga Umar ɗan Abdulaziz nan cikin makabarta, an gama tura ƙasa ga khalifa da ya gabace sa, ana wanke hannu, ana kakkaɓe hannu daga ƙasar da aka burskiɗa hannu da ita na rufe wancan marigayi daga ya gabata. Shi yana kakkaɓe hannu ne tare da jimami na abin da aka yi na rashi. To amma hatta sami lil ardi min haulihi rajja, sai ya ji gaba ɗayan gari ya ɗauki ɗumi. Bahaushe dai in ya ce ɗumi, kun san me nake nufi. Faƙala ma hadhihi, shine yake tambayan masu tare da shi, shiwa Umar ɗan Abdulaziz ya ce me nake ji haka? To kun san dai dama yadda rayuwa take, faɗuwar wani tashin wani, in ji Bahaushe. Haka za ka gani gidan sarauta, radda ake kukan rasuwar tsohon sarki, ran nan ake kiɗe-kiɗe da bushe-bushe na wane ne ya samu, ma'ana sabon sarki. To su ba kaɗe-kaɗe ba ne da bushe-bushe, amma dai gari ya ɗauki ɗumi. Ya ce ma hadhihi, me nake ji? Kaga in yanzu ne za a ce a kama san sauran, amma shi abin ya firgita shi, me nake ji yake ake ciki? Faƙalu hadhihi marakibul khilafa, aka ce ai masu naɗin sabon khalifa ne, ya amiral mu'minin, qad uiddat laka litarkabaha, suka shiryo maka convoys dan a zo a ɗauke ka. Sun riga sun shiryo hawa a zo a tafi da kai a matsayin me kai Allah ya ba.
Kaga wani abu ne wanda za a ce dukkan wanda yake a gidan sarauta ya ji wannan har faɗuwa zai yi sujuda, hawaye har kan kumatu don murna. To amma za ku ji abin da shi bawan Allah ya kasance a kai. Kuma dama al'amarin jagoranci amana ne. Duk yadda ka yi farin ciki a kan samunsa, kuma ka shirya zama gaban Allah gobe ƙiyama domin ka amsa tambayoyin yadda ka sauke wannan amana. Fa nazara ilaiha Umar bi tarafi ainihi wa qala bi sautihi al-mutahaddij alladhi nakahahu at-ta'ab wa azbalahu as-sahar: mali wa laha. Jumla kenan, mali wa laha. Kafin mu je kan jumlar, ga wata jumla mu'tarida baina qausaini la mahalla laha min al-i'rab, cewa bayan da ya ji an ce ai hawa ne aka shiryo don zuwa a ɗauke ka a matsayin sabon khalifa wanda ya gaji gadon sarauta, ya kalli tafowar da irin yadda aka shiryo bi tarafa ainihi, irin gefen ido, ba kallo da za ka kalla ba na sha'awa, ka ɗan kalla ka kau da kai. Wa ƙala bi sautihi mutahaddij, ya faɗa da murya mai raurawa, alladhi nakahahu ta'ab, nahakahu ta'ab, wanda yake a muryar kai da ji ka san wani ne wanda yake kamar ka ce irin yayi wasu abubuwa ya gaji lilis, yayi tibis, zaka ji muryar shi tana da ƙarancin nishaɗi. Wa azbalahu sahar, muryar wanda za a ce ya kwashe dare bai rumtsa ba, saboda haka muryar shi ba za ta kasance fayau ba kamar wanda ya sha bacci. A cikin wannan murya aka je yana cewa mali walaha, me ya gama ni da sarauta, me ya haɗa ni da ita, me ya alaƙata da ita? Ban nema ba, ban nuna ina so ba, ba na cikin wanda suka cancanta, me ya jawo maku kuke tunanin ni zan yi? Kun ga maimakon mali wa laha, mu yau cewa muke ana laha, tauce a kawo. Ba laifi ba ne ka nemi matsayi, amma ka shirya cewa ka san gudunmuwar da za ka iya badawa. Annabi Yusufa ya faɗa a matsayin takarar neman a sashi matsayi, rabbi ja'alni ala khaza'inil ardi, a sa ni a matsayin minista na tattalin arziki, inni hafizun alim, ni ina da amana kuma na san ina da ilimin gudanarwa, don haka akwai gudunmuwar da zan ba da. A nan ne malamai suka ce ba laifi ka nemi wani matsayi, amma da sharaɗin ka hararo gudunmuwar da za ka ba jama'a. Amma in so samu ne, ma'aiki alaihi salam ya ce ma Abu Dhar, inni araka mru'un da'if, ina ganin ka mai rauni, wa innaha amana wa satakunu khizyun wa nadamatan yawmal qiyama. Shi kuma shugabanci amana ne, zai zamanto nadama da ƙasƙanci gobe ƙiyama ga wanda ya yi shi bai gudanar da shi a fuskar da ta dace ba. Garɗin duniya mai ƙarewa ne. A yau in kana lissafin zamanin ma'aiki zuwa yau, kana lissafin sahabbai sun shekara 1440 da ƙari a cikin ƙasa a binne a ƙabarburansu. In ka kalli doguwar tafiyar da kuma in kai kuskure ka isa ba da sa'a ba fa a cikin matsala za ka yi wannan dogon zamanin, sai ka ga meye shekara 70, meye shekara 80. In yi ma duniya raɓa danni bi ta jikin bango kai sassaɓa ka tsallaka ka samu abin da ke na har abada shi ya fi. Amma in ka san kai kufu'i ne, ahali ne, za ka iya gabatar da adalci, ka yi abin da ya kamata, to ga fili ga mai doki. Amma dai Annabi Rahma ya gaya ma Abu Dhar lokacin da ya zo ya ce, ka bani matsayi kamar yadda ka ba wa na matsayi. Sai ya ce ina ganin ka mai rauni, kuma ita amana ce, sannan ranar ƙiyama nadama.
Su kun ga a nan gurin an tunkaro Umar ɗan Abdulaziz da muƙami, amma sai ya hange ta da waccan ma'ana da ma'aiki alaihi salam ya faɗa. Sannan aka ce idan jama'a ne suka ga dacewarka suka taho da ita a kanka, to wannan ya sha bamban da kai ka yi takara ka nema. Za ka samu sassauci da tallabin Allah da taimakon shi wajen ka sauke amana don cancanta aka hango aka ganka. Wannan ba yana nuna ka canza ba daga tsarin demokuraɗiyya na yau. Kila yanzu ka sai tiket na jam'iyya, kana tunanin kai ne gwamna na next tenuwa, ko kai ne za ka zamanto a matsayin ɗan majalisar dattijai, ko da yake ana wargi gaban dattijan ma, ko kuma ɗan majalisar matasa. So ɗayan duk wanda ka iya yiwuwa sai ka fahimci wannan ma'ana. Ba a ce ba wai yanzu akwai yiwuwar a zo a ce maka kai ka ci ba tare da ka nema ba. Dole sai ka bi, ka bi, ka bi. Kuma da wannan ne za mu samu wakilci, kuma da wannan ne wanda ya cancanta zai shiga, don kada a ma waɗanda ba su cancanta ba su zan su ne gaba. Amma ya ce mali walaha, me ya haɗa ni da ita, me ya alaƙata da ita, da me nai kama da mai sarauta? Wannan yana nuna murna yake, farin ciki yake. Wanda ya kawo mai bishara ya ce kawai kai shi kenan ka zamanto mai arziki daga yau? Ba haka ba. Nahuha anni barakallahu alaikum, ku nisantar da waɗannan kan masu kusa da ni, Allah ya muku albarka, don girman Allah kada wanda ya iso. Ku yi nesa nesa kada a zo kusa da ni. Wa qarribu li baglati fa inna li fiha balagan, ku nemo man ɗan tuƙurƙushin alfadari na, ya ishe ni zai kai ni gida. Amma batun cewa a zo min da wani markab shine a yo hawa don a zo a ɗauke ka a matsayin kai ne Allah ya ba ni, a yi nesa da wannan hawa na alfahari, ku banni in hau ɗan jaki na in isa gida, ya ishe ni kuma zai kai ni gida in dai gida ake so in isa. Thumma innahu ma kada yastawi ala dhahri baglatihi hatta jaa sahibu shurati. Yana hawan wannan ɗan alfadari nashi. Alfadari wani abu ne bai kai doki ba, ya ɗan wuce jaki. Ya hau sai ga shugaban jami'an tsaro ko shugaban fada ya zo. Shi yanzu tun da dai ya ƙi hawan na gidan sarauta, to sai ya zo liyamshi baina yadaihi, sai ya zo to yanzu duk da haka ni aiki na in masaban khalifa zagi, baya yiwuwa ya kora dabbar shi da kansa, dole ne a samu wanda zai ja gaba ta bi baya. Saboda haka aikin shi kamar ka ce sarkin fada ya zo ya shiga gaba. Wa ma'ahu thullatun min rijalihi, tare da shi akwai wani 'yan tsirari daga abokan aikinsa. Istaffu an yaminihi wa an shimalihi, sun yi layi hagu sun yi layi dama, yadda dai kaga ana ma masu mukami, tsari irin na convoys. Wa fi aidihim hirabuhum allami'a, kowa a hannunsa ga mashi a riƙe, irin yadda ake raka mai mukami da makamai don ko ta kwana kuma don yiwuwar hana kawo hari. ‘Yan uwa, akwai mai cewa kai ku bari a injiniya don ita an milkin. Wannan tattaruwa da aka yi yana da kyau in ka samu mukami aka fara maka haka ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Farkon abin da zai fara shiga kanka zai fara hayaƙi ne, za ka fara jin girman kai kaɗan kaɗan, ba kuma zai shige ka gaba ɗaya ba.
Amma a hankali sai ka ji ka zama wani mutum ba mutumin da aka sani a baya ba, a kai kai ɗin nan ne. Kuma kun san girman kai ko ƙwayar zarra ne bai bari ka shiga ga rahama Allah. Saboda haka akwai haɗari. Faltafata ilaihi, sai Umar ɗan Abdulaziz ya waiwaya ya kalli sarkin fadan nan, wa ƙala mali bika wa bihim haja, ya ce ban buƙatar ka kuma ban buƙatar su dukkanku. Taban yau wani zai ce to wannan halin security, mutum ya ce yana matsayi kuma ya tafi shi kaɗai. Ana karantar da kai ne, in ma har ta kama to kada abin ya canza maka ƙwalwa, ya sa ka fara jin rudu a cikin ƙwalwarka, radda dukkan su ba za su zamanto cikin masu kwanciyar kabarinka ba, kai kaɗai ne. Dan tsiyama iyalin kama da ke ji da kai ba za su ji da kai ba a rana. Akwai matar da aka je da gawar miji za a ma wanka a falo, ta ce za ku ɓata mana kafet. Malamin yana cewa wallahi sai dai wajen wanke-wanke aka je aka yi ma mai gidan nan wanka. Abinda yau muke takama da shi, shi ya gidan, amma bata yadda ba a ɓata masu falo. A lokacin da kai kake jin cewa kamar kai ke da su, amma yanzu kake numfashi shine kake da ikon cewa ka a shiga, kowa ne zai shiga, kowa na kada ya shiga. Amma gaba ɗaya kakaf daga radda numfashi ya fita shi kenan. Ya ce wallahi wajen wanke-wanke nan haka aka matsar da tukunya, nan aka matsar da kaza, a haka aka shimfiɗe shi, aka gama jike shi ya bar gidan. Kada a ɓata masu falo. Kai ka zama sori. Fama ana illa rajulun minal musulmi ne, ya ce ku sa min girman kai, ni ba kowa ba ne illa game garin musulmi, kamar kowa nake, ba mu sha bamban da kowa ba. Wannan yana da kyau a riƙe shi a matsayin cewa ko yaya ka samu wani matsayi, tawazu zai ƙara ma ɗaukaka, amma fankama ba ita ba ce. Ya ce ni kamar sauran musulmi nake, ka ku kalle ni a matsayin wani halitta daban wanda bai zamantowa a matsayin mutum. Agadu kama ya gaduna wa aruhu kama ya ruhun. Nikan waye gari yadda kowa ke waye gari, haka nikan maraice kamar kowa, ban da wani bambanci, ba mala'ika ba ne ba, ba halitta haske ba ne ba, mutum ne irinku. Sun masara wa saran nasu ma'ahu, ya kama hanyar shi, amma duk da haka sai aka koma ana bin shi buhu, amma daga nesa nesa. Ba mu ma zagin ba, ba mu ma abin da ya shafi kaza ba, amma dai duk da haka ba za mu baka ka tafi ba kai ɗaya. Ana bin shi nesa nesa hatta dakhala masjida, lokacin da ya isa sai ya shiga masallaci. Wa nudiya fin nas, a nan ne sai aka yi shela, ya ku mutane ku taho, khalifa ya shiga fadar Allah, zai gaisa da fadawa da kowa. Amma ya ake cewa a sannan? As-salatu jami'a, wannan kalmar shela kenan. Daga baya muka mai da ta ya kuwa jama'an gari, sarki ya gaishe ku, bayan gaisuwa ya ce kowa ya tafi fada. To amma su lokacinsu cewa ake yi sallah na tattara ku ko sallah na kiran ku. As-salatu as-salata jami'atan shine kalmar da ake amfani da ita, kamar ku taho ku taho kenan. Fatasayalan nasu alal masjidi min kulli nahiya, mutane suka kuwa kama kwarara. Asailu shine faidanat, abinda ake ce ma flooding irin na ruwa, a ce ya taho yana ta tafiya da komai yana kwarara, shine sail. To haka mutane suka kwararo ta ko'ina aka tunkaro masallaci. Falamma iktamalat jumu'uhum qama fihim khatiba, lokacin da kowa ya gama tattaruwa sai Umar ɗan Abdulaziz ya tashi tsaye ya numfasa. A nan ne sai ya ce fahamidallaha wa athna alai, ya gode ma Allah, ya yi salati gare, ya yabo gare shi, wa salla ala nabiyihi, sannan ya salati ga annabin rahma sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shine protocol har tashin kiyama na musulmi, in zai magana kada ya manta gode ma Allah, salati ga ma'aiki, sannan abin da zai biyo baya. Har sa karkari mawaƙa ma za ka ji ba su bar wannan tsarin ba, amma da ka zo za ka yi magana wacce ta shafi wai zamani, sai a ce wannan tsohon.